Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka. Muna shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi wannan tafarki na musulunci zuwa ranar gobe kiyama, ranar sakamako. 'Yan uwa masu girma, huɗubar mu yau zai taƙaita ne akan wato alkalanci, hukunci. A musulunci, duk lokacin da ka samu jama'a, ko a gida, ko a kasuwa, ko a gonakai, ko a zamantakewa na ƙauye ko na birni ko na ƙasa gabaki ɗaya, za a iya samun saɓani. Kuma abin da ake so, in an samu saɓani, a tafi ga hukuma. Idan sulhu ya gagara, su kuma hukuma su ɗauki mataki wadda ya dace, wadda masu wakiltan hukuma su ne alkalai. To wannan sana'a tana da hatsari ƙwarai da gaske. Da yawa cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an ɗora su akan hukunci sun ƙi yadda. Domin me? Domin shi alkali shine ƙarshe na wajen tabbatar da an bawa mai gaskiya gaskiyansa. Sai zamanto cikin rashin sa'a da muka yi a ƙasar nan, ana da gurɓatattun manya-manyan alkalai. Kuma wannan ya sa mutane ba sa tsoron doka. Saboda idan ka karya dokar, ƙarshe gaban alkali za a kai ka kuma ka san yadda za ka yi. To duk ƙasar da alkalinta ba a shakkansa, ba a jin tsoronsa, to wannan ƙasar za ta shiga matsaloli wadda ba za ta samu mafita ba. To muna ciki, Najeriya tana ciki. Kuma ba sai an baka tarihin baya ba, kuma ba daga ƙanana ba har manya-manyan alkalai, ba za a ce duka ba, da mai sallan da marar sallah. Saboda haka al'amari ne na takaici da kuka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayani saboda hatsarin wannan. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Nisa'i aya ta 135, yana cewa, ya ku masu imani, ku tsayu, ku tsayu da kyau akan a tabbatar da adalci. Ku zamanto masu shaida wa Allah Tabaraka wa Ta'ala na tabbatar da adalci ko da akan kawunan ku ne. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da Fatima yarsa bintu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za ta yi sata, zai sa a yanke hannunta. Yanzu kana tsammani shugabanninmu akwai wanda yarsa za ta yi sata ya ce a yanke hannunta ko a ɗaure ta? Ai za ka ji manya-manyan ta'addanci da aka yi, ka ji jarida ta je ta komo ta kai, sai ka ji abin tsit. Har kisan rai, har kisan rai. Shi sa ƙasa za ta dinga tangal-tangal matuƙar babu alkalai da za su ce ga yadda za a yi kuma kowa ya shi, to za a samu matsala. Kuma an samu a Najeriya. Allah ta'ala ce ko da akan kanka ne, ko da iyayenka ne, ko da 'yan uwanka ne na jini, ko da masu kuɗi ne, ko da talakawa ne, ba bambanci idan aka zo adalci, ko musulmi ne ko kafiri ne. Idan ƙasa ba ta tsayo akan wannan ba, to za ta shiga matsala, kuma mun shiga. Allah ta'ala ce kar ku bi son zuciya, fala tattabi'ul hawa. To shi ake bi yawanci idan an zo hukunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsaida wato sammai da ƙasa akan adalci, bai da zalunci ba. Shi sa cikin sunayensa masu falala, masu ɗaukaka, al'adil, mai adalci. Allah ba zai zalunci kowa ba. Ya ce ya haramta zalunci wa kansa, ya kuma sanya shi haramu a tsakaninmu. Haka nan Allah ta'ala ke cewa a cikin Suratul Baqara aya ta 188, Allah ta'ala ce kada ku dinga cin dukiyoyinku a tsakaninku da zalunci da rashin gaskiya da ƙarya. Sa'an nan ku je gaban alkalai, ku je ku sallame su domin a baku gaskiya.
To nan hukunce-hukunce da ake za a sake su gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka alkalai a cikin musu tsoron Allah. Sana'a ce mai girma, mai daraja, mai lada babu iyaka, amma shigan wutan alkali kurkusa ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce alkalai guda uku ne. Alkali na farko shine dan aljanna, alkali guda biyu yan wuta ne. Ya ce alkalin da ya san hukunci kuma yake kamanta gaskiya, ba sauraron ko kai waye, in an zo gabansa to ka shiga uku, baka da gaskiya, to wannan dan aljanna ne. Alkalin da ya san gaskiya amma da an sallame shi sai ya sallami bayani, to wannan dan wuta ne, in ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alkalin da shi bai ma san gaskiyan ba. Ka san yanzu a Najeriya ta kai ɓaci ya kai ga a ba mutum alkalanci bai ma san alkalin ba. Bayan an rantsar da kai amma kotun na ɗan adam na cewa ka zama masanin doka, sai ka samu mutum ya shekara 10 yana kai komo, shi ba naɗa shi alkali ba, amma wanda ya fito shekaran jiya saboda ya san wanda wani an ba shi alkalanci. Shi yasa ake jin jiki da yawa, domin duk wanda aka zalunta in ya ɗaga ya ce ya Allah, zaluncin da aka min Allah ka rama mun, Allah ta'ala sai ya ɗauki ta mataki in ya ga dama duk akan mu gabaki ɗaya, ko da ba musulmi ne ba. Yanzu ka je fursunonin mu, gidajen fursuna, za ka samu da yawa bayan Allah da musulmi da ba musulmi ba suna da haƙƙi, amma ba mai iya bi musu haƙƙinsu. Farko idan baka da lauya ka shiga uku. Alhamdulillah yanzu ana bukin lauyoyi nan Abuja, Bar Association suna bukin su na sati guda na shekara-shekara. Na san da yawan suna masallacin nan. To aikin lauya ba aiki ne kawai ya samu cikin sai cika ba. Aikin lauya shine ya kwato an yancin wadda bai da ma yadda zai sai dai Allah. Ko ba musulmi ne ba aka zalunce shi, kana lauya musulmi, duk abin da kake da shi na turanci ya kare akan a bashi haƙƙinsa. Mutane suna nan jingim yanzu in ka je gidan yari ba da za su, su ba su mutu ba, ba su rayu ba, ba hukunta su. Ga ƙarancin alkalan, ga wasu alkalan yanzu an fito da su an ce su je su yi hukuncin 'yan siyasa wata 6. Duk alkalin da aka fidda shi daga kotunsa, ka je ka tambaya, ba a maida wani a wajen ba. Duk abin da ke gabansa na kotu ba za a hukunci ba sai ya dawo. Idan mutum yana Kuje zai wata 6 sai ya dawo. Ta yi ɗaurin da za a mai wata 2 ne, to ya wata 6, ya za ka yi da shi? Ya yi Allah ya isa, ya Allah ya isa wa Najeriya, kuma za ta kama. Saka shi mai rauni ba shamaki tsakanin da Allah idan ya daga hannu babu shi. Saka lauyoyi kuna da aiki, ba maganan bikin sati ba, magana ce ta akwai ƙalubale a gaban ku. Allah ta'ala zai tambaye ku, ba mutum kawai zo ta turanci kawai ya ci kuɗin mutane ba. Yanzu lauyoyin ma ga sunan sai ka samu da shi wadda ya kai da wadda aka kai duka sun haɗa baki. Lauyoyin suna karɓa a nan, suna karɓa a can, sun san gaskiya, ana ta ja suna samun kuɗin su. Allah ya sauwaƙe mana, Allah ta'ala ya kawo mana mafita, Allah ta'ala ya tsare wannan al'umma. Wa'annan baristoci masu yin bikin sati ɗaya, Allah ya taimake ku. Taken abin da kuke tattaunawa shine Najeriya bukatan a canza wasu dokoki. Wannan abu ne gaskiya. Allah ta'ala ya sa ku ba da shawarwari na gari wadda za ta amfani gwamnati. Wancan huduban an yi bayani akan cewa akwai wato ainihin hari manya-manya da aka yi Kankara Local Government da Ɗan Musa, jihar Katsina, musamman ƙauyukan da suke kusa da Zamfara. Kisan ba kyau. Muna godiya wa hukuma ta ɗauki matakai ga duk wanda suke bibiya. An tura ɗaruruwan sojoji da kayan yaƙi na gaske, wanda duk wanda ke wannan area zai tabbatar da cewa an yi haka, kuma an so samun sauƙi. An so samun sauƙi. Waɗanda suke da faɗi a ji akan wannan suka yi, Allah ya biya su, Allah ya biya su. Dukkan inda muke da mushkiloli irin wannan, Allah ta'ala ya sa gwamnati ta kula ta kai ɗauki domin Allah ta'ala ya taimake ta. Mummunan labari a Ibadan ga wanda suke bibiya, wata makaranta International School Ibadan ta hana musulmai yin hijabi, da security ta da manyan makarantar suka tsaya, duk wanda ta zo da hijabi sai a ce ta fitar.
Ta yi wasu sun gani, to ba ƙarya ba ne, ya tabbata. Muna kira da babban murya cewa yana cikin adalci na a bar musulmi ya yi shigan da addinin sa ya sa shi ya yi. Wanda ba musulmi ba, a bar shi ma ya shigar da addinin sa yake yi. Wannan shine zaman lafiya a Najeriya. Ba za a dinga yin nada ba cewa a takalmi musulmi ko a Ibadan ko a Enugu ko a waye a yi shiru. Lokaci ya wuce. Gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan makarantar na gaggawa, domin tana neman ne ta ƙara sa insecurity a ƙasa. A bincike su, shin hijabi ya hana karatu ne a aji? Idan malami na karantawa, mace mai hijabi ba za ta gane karatun ba? Ko kuma dai kawai kyama ne da ƙiyayya ga musulmi wanda suke ƙasar nan, wanda muke da yawa? Gwamnati, musamman a jami'an tsaro na farin kaya, su dinga ɗaukan matakai na gaggawa kafin a fusatar da jama'a, domin wannan cin kashin ba za a ɗauke shi ba. Ko a ina aka yi shi yanzu, ba za a ɗauke shi ba. Kuma irin wa'annan abubuwan su suke jawo rashin zaman lafiya a ƙasa. Ina ruwanka da hijabinta? Ku ba an ce ku tafi tsirara ba, mun yadda. Allah ya kawo mana sauƙi. A duka.